Kada mu kasance waɗannan shubuhohin da ke ta shigo muna na babu mala'iku, babu aljannu, babu azabar kabari, babu rayuwa bayan mutuwa, waɗanda irin wannan sun yi ta wucewa a baya, yanzu aka ƙirƙiro su, ana nan aka farfaɗo da su, ana yaɗa su da ta kafafen sadarwa ɗin nan da kafafen sada zumunta. Allah ya sa kada su ribace mu, kada su ribaci iyalanmu. Ya kamata kullum mutum ya dinga ta addu'a yana neman makai ne. Annabi Ibrahim ya ce wajnubni wa baniya an na'budal asnam. Idan Annabi Ibrahim ya ce ya Allah ka tsare ni da ni da ƴaƴana, su wane ne ƴaƴana? Annabi Isma'ila, Annabi Ishaq, Annabi Yaqub, Annabi Yusuf, Annabi Dawud da Annabi Sulaiman, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk su ne ƴaƴa ne fa. Amma yana cewa Allah ka tsare ni da ni da su mu bauta ma gunki. Don kakkara ka tsira, ka gode ma Allah da ya kukuto ka ya saka musulunci, to ka yi ƙoƙarin tabbata akan musulunci ta addu'a da ƙasƙastar da kai da miƙa wuya. An ce in yi na yi, banda kawo ma Allah gicce-gicce da kawo ma Allah tunanin kana da hankali, banda rashin.